Iran da Isra'ila sun ci gaba da kai wa juna hare-hare a wani yanayi da hari a Iraki ya kashe sojin Faransa guda, yayin da Italiya ta fara janye dakarunta daga ƙasar. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kisan 'yan ta'adda 20 a jihar Yobe kwanaki bayan 'yan ta'addan sun kashe sojoji. Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun cicciki matakin Senegal na sanya dokar ɗaurin shekaru 10 ga masu auren jinsi. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mutane da dama ne suka jikkata baya da Iran ta kai harin makami mai linzami a wani ƙauye da ke arewacin Isra'ila da sanyin safiyar yau Juma'a, kamar yadda hukumar agajin gaggawa ta Isra'ilan ta shaida. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Dangane da harin na Iran, a cikin wata sanarwa da hukumar bada agajin gaggawa ta Magen David Adom ta fitar, ta ce ma'aikatan jinya sun kwashe waɗanda suka jikkata 58 tare da kai su asibitocin yanki don samun kulawar gaggawa a garin Zarzis da ke kusa da Nazareth, a yayin da rundunar sojin Isra'ila ta ce an aiki da dakarun sojin ƙasar domin ɗaukar matakan da suka dace a wuraren da harin ya afku. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta ce dakarun na gudanar da aikin tantance halin da ake ciki a wurin tare da haɗin gwiwar hukumomin agajin gaggawa domin ceto waɗanda ke da sauran rayuwa. Zuwa yanzu dai hankali ya fara kwanciya a wannan yankin saboda ɗaukar matakan gaggawa da rundunar sojin ƙasar ta Isra'ila ta ɗauka domin tabbatar da ba da kariya ga al'ummar. A wata sabuwar kuma, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce an kashe wani sojan Faransa a wani hari da aka kai a yankin Kurdawa da ke arewacin Iraki. Arnaud Frion dai shine sojin da ya rasa ransa a lokacin da yake bakin aiki a yankin Erbil. Macron dai ya yi Allah wadai da wannan hari da ya yi sanadiyar ɗaya daga cikin dakarunsa.
To wasu alkalma da gwamnatin Amurka ta fitar sun nuna cewa 'yan ƙasar akalla 47,000 ne suka tsere gida daga yankin Gabas ta Tsakiya cikin kwanaki 14 da faro yaƙin da ƙasar ta kaddamar kan Iran, wanda kawo yanzu ya dagula zaman lafiyar yankin baki ɗaya. Alkalman wanda ma'aikatar cikin gida a Amurka ta fitar jiya Alhamis ta ce yanzu haka akwai daban dabatar Amurkawa da ke dakon jiragen dakon su zuwa gida, ƙari kan mutane akalla 32,000 da suka gudu a raɗin kansu. Isra'ila ta ce ta faɗaɗa hare-haren da take kaiwa Lebanon zuwa sassa da dama na ƙasar, ciki har da Beirut fadar gwamnati, bai da Hezbollah ta harba makaman roka akalla 200 zuwa yankin arewacin ƙasar ta Yahudu. Bayanai sun ce an jiyo karar fashe-fashe a kudancin Beirut da sauran yankunan kudancin ƙasar inda Hezbollah ke da ƙarfi, kuma yanzu kuma yankin da aka ga ficewar daban dabatar fararen hula tun baya da Isra'ila ta tsananta hare-hare kansu, wanda ya kai ga kisan ɗimbin fararen hula da bayanai ke cewa ƙasar ta yi amfani da haramtacciyar gubar phosphorus wajen kisan jama'a a yankin. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce daga daren jiya zuwa wayewar garin yau, Isra'ila ta kashe mutane 12, dukkaninsu fararen hula. Rufe mashigin ruwan Hormuz a dalilin rikicin Gabas da Tsakiya na ci gaba da yin tasiri a kasuwannin duniya, musamman ɓangaren makamashi wanda masana'antu ke matuƙar buƙata. To sai dai wani ɓangare da ke iya fuskantar cikas shine aikin gona, la'akari da cewa sinadaran ake amfani da su don sarrafa takin zamani ana samun su ne daga gurɓataccen mai. Muhammad Magaji, shugaban ƙungiyar manoma na ƙasa a Najeriya, ya yi tsokaci kan yadda hakan zai shafi kasuwar takin zamani.
Wannan yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Amerika ɓangare ɗaya da kuma ita ƙasan Iran lallai ya shafi tattalin arzikin ƙasan duniyan nan gaba ɗayanta. Haka kuma ya shafi harkarmu na manoma da noma gaba ɗayansa. A yanzu da nake maka, na farko dai ka sani dama kamfanin da ake yin taki da su, musamman NPK, yawanci ana kawowa daga Ukraine, daga saura akwai wanda ake kawowa daga Morocco da kuma Russia, duka ana kawowa. Banda haka kuma, so na farko dole zuwan su nan dole zai ƙara kuɗi, dole ne raw material ɗin zai ƙara kuɗi kamin samu dama su yi taki. Na biyu, ɗauko takin da za a ɗauko shi ko daga Kano ko daga Port Harcourt, daga Lagos, wanda ake yin urea a Port Harcourt da Lagos, dole kuɗin mota daga shekaran jiya zuwa jiya kusan 700,000 suka ƙara kuɗin mota daga Port Harcourt zuwa Gombe ko zuwa Kaduna ko zuwa ko ina, duk inda ka zaga zaka an ƙara kuɗi. Saboda ƙarin kuɗin motan nan da aka yi dole ya ƙara kuɗin taki.
Kalaman Muhammad Magaji, shugaban ƙungiyar manoma a Najeriya. Italiya ta sanar da janye dakarunta na wucin gadi daga sansanin sojin da ya game da hari a yankin Kurdistan na Iraki, wanda ta ce zai dawo da aiki bayan lafawar lamura. A Larabar da ta gabata ne aka kai hari sansanin da jirgi marar matuki wanda bai jikkata kowa ba, sai dai ministan tsaron Italiyan Guido Crosetto ya shaida manema labarai cewa dakaransu za su bar wajen. Hukumar gudanarwar Turai ta bayyana cewa ƙungiyar za ta mayar da martani muddin Amurka ta yi ƙoƙarin saba wani ɓangare na yarjejeniyar kasuwancin da suka kulla a tsakanin su bara. Kakakin hukumar Olaf Gill da ke mayar da martani kan wasu dabarun kasuwanci da Amurka ta kaddamar waɗanda kai tsaye ya ce suna kalubalantar Turai tare kuma da barazanar ƙarin haraji, ya ce ko shakka babu EU za ta lafta irin takunkuman da Amurka ta lafta musu. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da cewa dakarunta sun kashe 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi guda 20 a jihar Yobe da ke Arewa maso gabashin Najeriya, biyo bayan wani harin kwantan bauna da suka kai kan sansanin soja a garuruwan Gujba da Goniri.